ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 27 kenan zai zama ko? Ai bakwai kai, afwan, ga watan 4 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na babban malaminmu kuma uba jagora, Sheikh Malam Suleiman da ke a wannan unguwa, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, a wannan kuma rana ta Juma'a, kuma a wannan lokaci na bayan sallar la'asar, lokaci mai albarka, lokacin da Annabi yake cewa duk bawa da ya dace yana ibada ko ambaton Allah a wannan lokaci, Allah yana karɓan addu'arsa. Fata na Allah madaukin sarki ya ba mu dacewa dangane da abubuwan da za mu tattauna, kuma kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi da mu da ku gaba ɗaya. A yau zan yi nasiha ne a kan wata kalma da ta haɗa mu, ita ce kalma ta wato riko da sunna da koran bid'a. Riko da sunna da korar bid'a shine ake cewa Ahlus sunna wal jama'a. Menene wannan kalma take nufi? Kuma waɗanne sifofi ne wanda duk ya danganta kansa ga wannan kalma ya kamata ya sifantu da su? Mai malaman musulunci suka faɗa daidai gwargwado? Me kuma ma'anar ita kalmar? Saboda mutum ya bauta ubangijinsa ala ilmin wa basira, a bisa ilimi basira. Malamai suna faɗa cewa idan an ce sunna, duk lokacin da aka kira sunna to ana nufin abin da yake kishiyar bid'a ne. Kenan duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ne, to fa bai kamata a ga yana bid'a ba. Duk abin da yake na bid'a ne ya kamata ka guje shi, ka nisance shi. Zan yi bayani akan bidiyo'in da illolin bidiyo'in da kuma abin da bid'a ta jawo na rarrabuwar kan al'umma a duniya gaba ɗaya da wannan ƙasar kuma. To amma dai ya kamata mutane su gane, duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ne to baya bid'a, kuma baya son bid'a, kuma baya goyon bayan bid'a. Kuma duk yadda mutum ya kai ya kawo, matuƙar bai sifanti da wannan sifa ba, to fa bai zama cikin Ahlus sunna ɗin na ƙwarai ba. Suka ce as-sunna tuqabilul biɗa, as-sunna tana kishiyantar biɗa. Sannan da aka ce wal jama'a, al jama'a tuqabilul furqa. Al jama'a, in an ce jama'a to shine abin da yake kishiyantar rabuwa. Ba a son Ahlus sunna ya raba kanshi, ba a son Ahlus sunna ya watse, ba a son a bar fitina a cikin Ahlus sunna ta kyakketa su, ta watsa su. Kuma duk abin da zai iya kawo tashin hankali, rashin zaman lafiya, rashin jituwa, rarrabuwar kalma, ba a so a cikin tafiyar Ahlus sunna. Shi yasa aka samu hadisai da yawa da suka yi mana umarni da luzumul jama'a wan nahyu an tafarruq, mu lazimci jama'a kuma kada mu rarraba. Abdullahi dan Abbas ya yi tafsiri a cikin Surat Ali Imran, ayar da Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yace tabyaddu wujuhu ahli sunnati Ranar alkiyama ita ce ranar da fiskokin Ahlus sunna suke haske. Wa taswaddu wujuhu ahlil bid'ati wal furqa. Ranar kiyama ita ce ranar da fuskar 'yan bid'a da 'yan rarrabuwar kai take yin baki. Haka ya zo a cikin tafsirin al-Imam Ibn Kasir, tafsirin wannan sura, Suratu Ali Imran. Ahlus sunna cikin sifofinsu su ne masu riko da abin da duk annabi ya yi, duk abin da aka ce manzon Allah ya aikata, to fa su suna ƙoƙari su ga sun aikata. Kai ma in ka ce kai Ahlus sunna ne, na farko na gaya maka ba ruwanka da bid'a. Na biyu kuma ka zama mai kwaɗayin aikata abin da annabi ya aikata. Wannan ta sa kake ga mutane, mutum zai rabu da iyayensa saboda sun ƙoƙarin ɗora shi akan bid'a, ya rabu da maƙocinsa, ya rabu da abokinsa, ya rabu da wanda suka taso suna yarinta, ya rabu da danginsa, saboda shi ya ce zai yi addini na daidai, kuma zai yi aikin irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, zai kwatanta. To ashe duk wanda ya bi wannan hanya, to dole ne ya mai da hankali mai annabi ya ce na yi akan kaza, me ya ce kan na yi. Akwai abun kunya ƙwarai da gaske a ga Ahlus sunna ya waye gari yana aikata bid'a, kuma gashi kai ka ce sunna ne, amma ka zo kana aikata abin da babu shi a cikin addini, annabi bai yi shi ba, bai ce ayi ba, kuma ka wayi gari kuma kana aikata wannan abun, kaga baka ciccika mai suna na Ahlus sunna ba. Su Ahlus sunna suna riko da aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, suna riko da aikin sahabbai, suna riko da aikin tabi'ai, kuma a cikin aqidar su da alqaul wal amal, faɗa da kuma aiki gabaki ɗaya. Su ne suka yi istiqama ala ittiba kuma janabul ibtida, sun tsayu akan biyayya. Duk inda kaga Ahlus sunna to za ga mai biyayya ne, ma'ana mai bin nassi, mai bin qur'ani, mai bin hadisi, mai bin sahabbai, mai bin maganganun magabata. Ana gaya wa Ahlus sunna Allah ya ce kaza, annabi ya ce, sai ya sauke hannunsa, hands down, ya sallama, ya miƙa wuya, baya jayayya. Kuma bayan da za ga Ahlus sunna ya zo ya fifita al'ada, gargajiya, abinda muka tarar ana yi, ko kuma ra'ayi, mutum ya zo ya makale akan ra'ayi ya ce ba za a sauka ba, kuma ya ce shi Ahlus sunna ne. A'a, sai dai ra'ayin addinin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ina wannan magana saboda samari matasa, dan ku fahimci addinin kyakkyawan fahimta, ku gane shi, kuma da shi ne za ku bauta wa Allah kuma ku samu matsayi a wajen Allah tabaraka ta'ala. Da haka shi Ahlus sunna mai ittiba ne, biyayya yake, kuma ba ruwansa da libtida. Su Ahlus sunna har kiyama ta tashi suna kan gaskiya, juyin zamani baya canja su, samun duniya baya canja su, haka kuma talauci baya sa su canja. Ana nan dai akan alkitabu sunna ɗin nan, ko me aka samu, ko me aka samu na wadata, mulki baya canja su, siyasa ba ta canja Ahlus sunna, samun abin duniya, walwalar kuɗi, kasuwanci, hada-hada, kwangiloli, abubuwa da ɗan adam ka iya samu ya canja masa rayuwarsa, a ganshi ya zama mawadaci ko ya zama mai matsayi, su fa baya canja musu aƙidarsu. In baka gane ba, wani abu na duniya da za a ba su baya canja su daga kan manufar Allah ya ce annabi ya ce. Haka kuma a ɗaya ɓangaren, duk inda Ahlus sunna yake, to fa talauci fa baya sa ya canja. Tsabar matsi ya sa mutum ya tashi daga sunna ya dawo ya karɓi bid'a. Talauci ya sa mutum ya wayi gari a je a bashi wata aƙidar wadda take cin karo da Allah ya ce annabi ya ce, in an yi magana ya ce wallahi rayuwa ce, ba abin da za a yi ne shi yasa aka yi. A'a, su kan matsin rayuwa baya canja su. Wannan shine irin tsarin da sahabbai suka rayu a kai. Wasu an buɗe musu duniya sun guji duniyar, wallahi sun guje ta don kada ta taɓa musu aƙidarsu, don kada ta taɓa musu manhaj da suluk nasu. Wasu kuma da talaucin aka jarrabe su, matsi babu, an buga an buga babu, ba ci ba sha, ba na sutura, ba na kaza, amma wallahi suna nan gam. Haka mutuwa ta zo ta ɗauke su a kai, suna aƙida da annabi Muhammad ya tafiya basu canja ba. Da haka ya koyan uwana, kada samu ya sa ku canja manufarku, matuƙar kun yadda ku sunna za ku yi. Kuma kada wani mai wadata ya Ya canja muku tunani. Kar wani ya zo ya maka barbarar kuɗi ko a baka mulki a sa ka canja saboda ka samu wata kujera, ka tashi daga aƙidarka ta sunna. Kada sarauta ta sa ka canja, kada hada-hada ta siyasa ta fidda kai daga aƙidarka ta sunna. A'a, kana yin waɗannan kuma kana kan sunnarka. Haka kuma talaucin nan, talauci, rashi, buƙata, ka daure kada ya canja maka alƙibla. Duk yunwar da jaki yake ji, in ka ɗora masa kaya ka ce ya yi gabar, hakan da ya gabar ɗin zai ta yi, duk da yana jin yunwa. To bai kamata kai mai hankali ba irin na jaki ba, wai rashi ya sa ka canja abin da za ka samu aljanna da shi. Su wane ne farkon Ahlus sunna? Su ne salafu hadhihi al'umma, magabatan wannan al'umma. In an ce as-salaf, ana nufin alladhina madaw, waɗanda suka shuɗe, abokanan annabi, sahabbai, abokanan shawaransa, sirkansa, sannan kuma waɗanda da su aka yi jihadi, a gabansu aka saukar da ƙur'ani, su suka tattambayi annabi, Allah ya saukar da ayoyi, yau gashi muna karantawa, da su da almajiransu tabi'ai. Su almajiran annabi ne sallallahu alaihi wasallama, tabi'ai kuma almajiransu da tabi'i tabi'ina. Idan kun lura, waɗannan su ne mutanen da suke kusa da ƙanshin annabi, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina. Su ne aka saukar da ƙur'ani a gabansu. Duk wata gwagwarmaya ta yaƙi na ɗaukaka wannan musuluncin su suka yi shi. Don haka ana tsammanta musu tsoron Allah fiye da al'umman wannan zamanin. Shi yasa aka ce ko addinin za mu yi mu kwafa. Ibn Mas'ud haka ya gaya mana, ya ce mu an yi mu ne mu yi koyi, ba mu ƙirƙira ba. Mu ba a ce mana, mu ba inda aka ce mana mu zo da abu sabo. Kawai an ce mana abin da magabatanmu suka yi mu ma mu yi. To in an ce Ahlus sunna na farko su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Tashi baka da wani aibu dan an ce ka zama Ahlus sunna, kai koyi da sahabbai, kai koyi da tabi'ai, kai koyi da tabi'i tabi'ina, kai koyi da salafu hadhihi al-umma, kar ka saba musu. To wai idan ba kai koyi da waɗannan ba, in ba kai koyi da waɗannan ba, to da wa za ka yi koyi? Kaga dai tsoron Allah ana kyautata tan waɗannan suna tsoron Allah, kuma su ne suka yi abin da suka yi, Allah ya saukar da Ƙur'ani don su, aka ce mu kuma mu koyi da su. To su Ahlus sunna su ne mabiya waɗannan bayan Allah, alladhina ijtama'u alal kitabi was sunnah, wanda suka haɗu suka haɗa kansu akan alƙur'ani da sunna, wasaru alama kana alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina, kuma suka yi tafiya akan abin da annabi yake kai a fili da ɓoye. Ma'ana cikin sifofi na duk inda kaga Ahlus sunna, to za ga yana mai da hankali akan ƙur'ani da hadisi, shine alkitabu was sunna. Duk magana gaba ɗaya ba ta wuce alkitabu was sunna. Allah ya ce, annabi ya ce. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzo Allah, alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Idan kun yi jayayya a cikin wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah, war rasul da manzon Allah, alkitabu was sunna. Ko jayayya ko musu aka yi, a koma Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. Qur'ani ya ce ba abin da muka bari, in ji Allah. Ku koma ga sunna, mai annabi ya ce. Fa in tanaza'tum fi shay'in, wannan shay'in din na kira ce, farudduhu ila Allah war rasul.
In har ku masu imani ne da Allah da manzon Allah da lahira. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To ashe sifar ku ya ku Ahlus sunna, ba wani abin da yake gaba da alkitabu was sunna a wajen ku. To sai zamani ya zo aka wayi gari aka ga mutum yana da'awar alkitabu was sunna, Qur'ani, yana da'awar cewa shi Ahlus sunna ne, amma aka ga yana karan tsaye Qur'ani. Aka ga ana magana an kawo Qur'ani yana neman ya kauce, an kawo hadisi yana neman ya kauce. To ya rataya wa kansa sunan ne, amma baya aiki da ma'anar sunan. Kuma shi daman ba da'awa ba ce, aiki ne. Da haka duk wanda ya ji cewa yana da wani abin da zai iya fifitawa akan Alƙur'ani da sunna, to ba Ahlus sunna ba ne. Ko ra'ayi, ko abin da wani ya faɗa, ko wani shugabanka, ko wani jagoranka, kuma kowaye shugaban, kuma kowaye jagoran, kai iyaye karewa dai, ba ka da wanda ya fi mahaifinka ai misali shine sababin zuwanka duniya ko. To inda zai zo da abin da ya saba wa Allah, ya saba abin da annabi ya zo da shi, sai a bashi haƙuri, a ce kai haƙuri, an baka girma na haihuwa cewa kai ka haifa, amma kuma Allah ya fi ka girma, ya fi ka matsayi, da haka za a fifita magana Allah sama da maganarka, tare da dukkan girmamawa da mutuntawa. Don haka Ahlus sunna ba inda za a je a dawo kaga Ahlus sunna yana abin da ya ci karo da abin da annabi ya zo da shi. Yanzu misali, akwai wanda sun yi da'awar su Ahlus sunna ne, wataƙila ma jagorori ne, ko da sunan malami ne, ko da sunan mai karantarwa ne, amma sai ka ji an samu mutum yana bokanci, amma kuma fa ana cewa Ahlus sunna ne. Duk ya biya tsitsine wa mutane a garinsu, ya kafarta wanda zai kafarta, ya yi bara'a da duk zai bara'a, amma kuma daga baya sai aka ji yana yi wa manyan mutane bokanci. Kuɗi, duniya. A can ka ce annabi ya ce kar a je wajen boka, kar a yi mu'amala da boka, man ata kahinan aw arrafan fa saddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma aka wayi gari yan siyasa sun zo maka a ɓoye kana musu bokanci, saboda an duba an ga malaman bid'a suna samun kuɗi a wajen masu mulki, a wajen masu sarauta. A ƙasar nan malam, in dai za ka yi surkulle, ka binne, ka buɗe, ka haɗa, ka toshe, ka yi barazana, ka yi kaza, to za ka samu kuɗi. Kuɗi suke samu masu kauri. In dai mutum zai rufe ido ya saba wa Allah, ya yi bokancin, ya yi tsafin, ya yi sihirin, to wallahi malam zai samu kuɗi masu kauri. To wasu Allah ya jarrabe su, sun tashi a hanya mai kyau, suna kiran mutane akan da'awa mai kyau, amma a ɓoye an samu suna sauka daga kan layi, suna zuwa suna wannan abubuwa na surkulle, su karɓa su cinye don su gina gida mai kyau a gani, su karɓa su cinye don su hau mota mai kyau a gani, su karɓa su cinye don su auri matan da suke so a duniya a gani, su karɓa su cinye don su tara kadarori. Subhanallah, wannan ya zama nifaƙa kenan. Ko mutum ya zama Ahlus sunna kuma ya zo yana mu'amala da harkar ruwa, ya zama ma tigi ne, jagora ne ma akan mu'amala da ruwa, da kuɗin ruwa, da ba da kuɗin ruwa. To ina sunna anan? Ina bin Allah, ina bin Qur'ani, ina bin hadisi? Ya aka yi? Ko mace ce ta ce Ahlus sunna ce ita, amma kuma ga ta bata fashin gidan boka, bini bini an same ta a gidan boka. Kaga matan Ahlus sunna da su ake zirga-zirga gidan boka. To ina magana sunna, hajiya? Babu ai. Wai ana ba da labarin wai wata malama ne mai wa'azi, mai zafi, mai fada, ku ji sauran Allah, ai kaza, ai kaza, ana ta abin nan, tana yawan fada kan gidan boka kar aje. Wata rana wasu ɗalibanta sun je gidan wata boka a wani gari, kwatsam suna zuwa sai suka ga motar malama ma kafin su ƙarasa ma malama kan motar ta ma ta daɗe a ƙofar gidan boka. Suka ce to malama yau wa'azi ta zo ko kuma dai neman taimako ta zo? Haka dai aka ga malama a layi, ita ma tana jira za ta gana da boka. Aka ce to fa mata aka haɗu, malama suka ce a'a ɗalibai, a'a ashe kina zuwa, ai muna zuwa mu ma neman taimako ka, ai ba a ki zuwa ba. To ina wa'azinki?
Subhanallahi. To kaga wannan ya zama lima taquluna ma la taf'alun. To kada mutum yayi shaking, kada mutum yayi vibrating, kada mutum yayi rawa. Hanyar sunna ɗaya take tar, za a yi bismillah, ba za a yi ba a kauce a ba da wuri. Kada mutum ya zo ya rataya wa kansa riga ta sunna cewa shi mai bin annabi ne, kuma aje a gan shi yana aikata bid'a, ko aje a gan shi tare da 'yan bid'a suna harkar bid'a. Akwai wanda Allah ya jarabe su suna sunnan, suna kan sunnan, amma kuma sai kaga an zo yin wasu abubuwa na bid'a kuma da su ake yi. Sai ka ji malaman bid'a suna cewa, "Kai dai wannan sunnan zamani dai Allah dai sauƙi. Malama da ya dai ta wa'azi dai nan tare da shi ma muke taron mu na maulidi, ai tare da shi muke taron mu na kaza, tare da shi muke kaza, ko wata bid'a da muke, ko an gayyace mu kaza, ai duk da shi muke yi." Malam kuma da nan ga mumbari, ga masallaci, ga wa'azi, ga abu nan, ashe wani abu na duniya ya sa ya sauka daga kan manufarsa. Shi Ahlus sunna malam duk inda yake, duk daka duk rayawa, shi fa baya tashi daga kan manufarsa. Kuma ko an yi magana da ce, a wannan ya saba fahimta ta, ai haƙuri, baya cikin aƙida ta, wannan ba na yi, amma mu haɗu akan wani abu, amma a wannan a'a, ni ba da ni za a yi wannan ba. Shikenan, gwanda ka saba da su a nan, su yadda ka saba da su akan gaskiyarka, akan su ja ka da gaskiyarka su ɗora maka ƙarya su binne ka. Ba daidai ba ne. Samari, kuna fahimta na ko? Kada fa yau da gobe ta sa mutum ya canja. Mutum ya zo ya samu wata kujera ta gwamnati, kana Ahlus sunna, Ahlus sunna, a zama kuma kai ne shugaban barayin ma'aikatanku. Duk inda haram ta gindayo kai kake datse ta a teburinka, ka fara cinye ta kafin ka ba wani. Wallahi ƙarya kake, ba sunna kake ba. Malam, wannan sunan fa yana da nauyi fa, amma mutane sun ɗauke su sun rataya wa kansu wani abun, wallahi sai dai a kiyama. Yaya za ka yi da'awar cewa kai mai bin sunna ne, kuma hannunka dumu-dumu, biranka a cike yake da rubuta haram? Kuma nan ka zo ka ce mana kai mai bin Alkur'ani ne, kai mai bin sahabbai ne, kai mai bin tabi'ai ne. Wannan shine abin da sahabbai da tabi'ai suka koya maka? Me ya jawo kujerar ofis? Me ya jawo neman duniya? Mutum ya ɗauki hannunsa da biransa, ga aƙidarsa a zuciya, amma biran yana rubuta saɓanin abin da yake faɗa, kuma saɓanin abin da yake ƙudiri. Babbar magana ce. Ahlus sunna ne? Eh, ahlus sunna ne, in and out, ciki da waje, ba raba kafa. Ba wai muna ahlus sunna in haram ta zo yakab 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 da mu za a ci. Ba wai magana ahlus sunna in ba mu samu ba ne ahlus sunna. Babu dai za mu yi ta wa'azi mu ce ahlus sunna, ahlus sunna, amma da zarar duniya ta buɗe kuma a lokacin kuma ba mu da bambanci da yan bid'an da wadda ma suke fasikai da kafirai da kowa da komai. A kiyaye. Shi ahlus sunna duk inda yake wannan rigar tana rataye da shi. Ba zai je wajen mata neman mata ba, dan wannan riga ta ahlus sunna ta hana shi neman mata. Ba zai je wajen neman maza ba, ba zai je wajen giya ba, ba zai je wajen wiwi ba. Ahlus sunna yana da malami, ahlus sunna yana jin wa'azi, yana jin karatu, kuma ka gan shi yana shan wiwi? A'a, a'a, baya yi, ba sifansa ba ne shi. Shi ƙoƙari yake ya ga ya daina. Ahlus sunna yana da awar sunna, yana riƙe makami, yana yawo, yana sukan wani, yana kashe wani? A'a, ba sifarsa ba ne. Ƙoƙari yake ya guji abin, ya nisance shi. To haka suke har da wanda suka bi su da kyautata zuwa tashin alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da mutane akan su haɗu akan wannan hanya, su haɗa kawukan su, su taimaki juna, kuma nahahum anil furqati wal ikhtilafi wat tanahur. Duk wani abu na saɓani da rabuwa da faɗa da juna, Qur'ani ya hana mu. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko ga baki ɗayan ku da igiyar Allah. Me igiyar Allah? Alqur'ani. Me igiyar Allah? Sunnar annabi. Dukkan ku ku riƙe igiya guda ɗaya, duk ku riƙe ta, kuma wallahi ba za ta tsinke ba. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wala tashajaru, wala tanafaru, wala takhtalifu, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar ku rinka jayayya, kar ku rinka musu, kar ku rinka fada, musamman fada akan duniya. Aga kuna fada akan duniya, hankalinku ya tashi, wannan yana bala'i, yana yakar wannan.
Wani abu ya zo, wani ya toshe, kada wani ya samu saboda duniya. Kana gaba da ɗan uwanka saboda duniya. Abin tausayi, masu addini suna rikici akan duniya. Wannan shi fi komai muni wallahi. Ya Rabbi, ya Allah, wannan duniya, wannan duniya da Ali bin Abi Talib yake cewa ya duniya gurri ghairi. Ya Allah, ya Allah, kada ka haɗa mu faɗa da yan uwanmu akan wannan duniya. Allah cire mana santa a rayukanmu. Allah ka raba mu da kiɗimar da kawukanmu da kashe kawukanmu akan wannan duniya. Ballantana ma mu zo mu rabu da yan uwanmu akan wannan duniya. Yanzu abin da ake malam, in ana so a raba kanku sai a jefo muku duniya. Ba kuna tafiya ba, ba kun haɗa kai ba, ba kun ce ku Allah kuke nufi ba, to sai a dunkulo wata duniya a dunkule, sai a wullo ta cikin ku, sai su koma gefe suna kallo. Sai ka ji suna ce ku kalle su, ku shiru ku ji, ku shiru ku ji, za ku ji suna uwa ka ubanka. Yanzu za ka ji sun kaza. Wallahi jefo mana ita suke yi dan su ga muna toke toke da bala'i. Sannan kuma sai su janye ta bayan sun bayyana tsiraicinmu a duniya, ko ya ga tsiraicinmu a duniya, to shi kuma sai su janye duniyar, sai su ban mu da kunyata. Daga baya kuma mu zo muna neman ya za mu haɗu, alhali duniya ta raba mu. Kakka bari ka rabu da ɗan uwanka saboda duniya. In ya jabar masa, akwai wani wanda ya tafi da duniya ne a dunkule a hannunsa? Ku gaya mun, akwai wanda ya shi ya zo da shi? Kowa samu ya ana. Duk nerar da ka kashe a duniya, ka ji kai, duk nerar da ka kashe, duk dalar da ka kashe, duk sefa da ka kashe, duk sterling pound da ka kashe, duk meye da ka kashe, malam, a nan duniya ne Allah ya baka hanyar ka samu. Kuma haka za ka mutu ka tafi, wannan komai da ka samu a nan za ka bar shi. Duk abin da ka ga ɗan yake jikin ɗan adam, in ya zo mutuwa fa barinsa yake gaba ɗaya. Lomar da ka ci a nan duniya ka same ta, kuma Allah ya maka hanyarta. Ruwan da ka sha a nan duniya ka sha, kuma Allah ya maka hanyarsa. To kuma idan za ka zo, Allah zai ce kakka tafi min lahira da komai, zubar da komai na duniya ka bar shi. Shi yasa aka ce idan ka mutu ba za a haɗa ka da rigunan ka tafi da su ba, agogonka ba ka tafi da shi ba, hularka ba za ka tafi da ita ba, rigarka da kake ji da ita ta alfahari, ta alfarma, kwaɓe ka za a yi ciki tir. Yanzu kaga ɗa yana fitowa daidai da rigar da ya fito da ita na rigar uwarsa. Duk wani ɗa jariri yana da riga a cikin cikin uwarsa, riga ta haihuwa wadda a ciki ne ruwan haihuwarsa da komai da komai da cibiyarsa da komai. Amma wallahi malam, idan ya sauko, in ya sauko da rigar, sai likitoci sun tsaga ta, sun cire rigar, a cire ta, sai a ce ka zo ka nemi ta duniya. Haka zai zo, uwarsa ta sama mai, ubansa ya sama masa, Allah dai zai kawo. To haka idan da ya taho tsirara, duk wanda ya taho ba wando yake zuwa. Ka taba jin wani wanda aka haife shi da wando ko aka haife shi da riga? To yinda ya taho tsiraran nan ba kowa, to malam haka zai koma tsirara. Haka duk wanda ya mutu, duk girmansa, sarki ne, shugaban ƙasa ne, mai mulki ne, mai sarauta, mai ci yanzu ne, ya yi ritaya ne, a'a wane ne, komun manyan kayan da yake sa da abin da yake sa, inda ya mutu iyalinsa sai sun kwaɓe shi kyat, a je a nemo wani tsumma da ya fi kowane arha, wai sunansa likkafani, alkafanu, fa yukaffanu fihi, a cire shi komai har zobe. In zoben miliyan nawa kake sawa, wallahi malam ba za a binne ka da shi ba. Ta wani arne ne wai ana nuna ya zo zai mutu, ya ce kai, wannan motar tasa ta miliyan kaza, don Allah shi yana so in za a toni kabari a tona kabarin motar a sa ta, shi ma sai a ɗora shi akan motar. Kuma hakan aka yi, aka toni kabarin, aka zura motar, aka ɗauko akwatin nasa aka ɗora aka binne shi tare da motar. Amma za ta yi mai amfani? An yi asarar kuɗi, da ma 'ya'yansa sun hau sun more kayansu da yafi. Musulmi ya kamata ka sani duniya a nan ka same ta, ko ka samu da yawa ko ka samu kaɗan ko ka zama baka da shi, duka dai kowa koma zai. Da wanda ya zama babban sarki mai sarauta, ya tara duniya da kadarori da gidaje da samun matsayi a wajen al'umma, idan ya zo za a binne shi haka zai koma empty. Bai da bambanci da mai sai da mangwaro a bakin kasuwa, wanda zai je saro mangwaron naira 200, 300, 700, ya kasa yana bin ribar 30, 50.
Ya mutu, kaga iya talauci ko? To da shi da wannan wanda ya mallaki duniyar haka za su je gaban Allah komai babu. To dan me za ka zo kai faɗa da ɗan uwanka da jayayya akan wani abu na duniya? In Allah ya baka alhamdulillah, in bai baka ba shikenan, taka tana nan zuwa. To sifar Ahlus sunna su ba sa bari duk wani abu ma ya raba su ma, ballantana wannan duniyar da bata kai ta kawo ba. Wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, cikin Ali Imran. Kar ku zama cikin waɗanda suka yi saɓani suka rarraba bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Kar ku yi haka ya ku Ahlus sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana bayanin illar rabuwar kai. Ya ce wannan al'umma za ta rarraba kashi-kashi 73. 72 fa gaba ɗaya 'yan wuta ne. 72, hadisin Abu Dawuda, Usahul Albani rahimahullah. Kashi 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 kaca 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 kaca, wancan yana ni ne, wannan ma yana ni ne, wannan ma yana mu ne, wannan ma yana mu ne, wannan ma yana mu ne, sai an kasu kashi 73, duk 'yan wuta ne in ji Annabi, ɗaya ne suke kan daidai. Sahabbai ai da Annabi ya gaya musu wannan hadisin suka ce kai, suka ce ya Rasulallah, su waye wannan guda ɗayan da suka saura su da za su shiga aljanna? Sai ce waɗanda suke rayuwa akan abin da nake rayuwa yau da ni da sahabbaina, ma ana alaihi al-yawm ashabi, wanda ya rayu akan abin da na rayu a yau shine riko da Allah ya ce, Annabi ya ce, da kuma riko da abin da sahabbai suka zo da shi. Kaga automatically yan Shi'a kam daman sun fita, babu su anan. Su kan ai daman ba ruwansu da rayuwar sahabbai, su ba su yadda bayi, sai dai rayuwar imamansu. To kaga hadarin. To amma yanzu jama'a, wannan da'awar ta baki cewa mu Ahlus sunna, mu Ahlus sunna, shin tana iya kwatantuwa ta daidai da abin da Ahlus sunnan farko suka rayu? Ko ku dai faɗa ake yi? To shin al'umman nan ta shirya ta rayu kamar yadda waɗancan suka rayu wajen riko da gaskiya, wajen rashin cin amana, wajen girmama juna, wajen mutunta juna, wajen ikhlasi, wajen son Allah, wajen ibada, wajen gudun duniya, wajen tsare mutuncin iyali da 'ya'ya da tarbiyyar 'ya'ya? Shin da gaske ne mu ɗin Ahlus sunna ne akan wannan babukan duka? Ku duba yadda sahabbai suka rayu ta tarbiyya. Irin wannan rayuwa da ake yi ta rashin mutunta juna, da yi da juna, da rashin ganin girman juna, da hassada, da gaba, da ƙiyayya, da faɗa, da rungumar duniya, da mantawa da lahira, da lalacewa, in duniya ta zo duk mu bi mu lalace. Wannan ba shine rayuwar salaf ba. Su kan sun fi fifita aƙidarsu akan komai, sun fi mutunta aƙidarsu akan komai. Muku akan siyasa, siyasa kaɗai, 'yan siyasa sai su jefo mana wani abu sai mu rabu. Rabuwar kuma duk na wata 3 ne, wata 4, mu zo mu ta zage-zage saboda ɗan abin da aka turo. Duk inda kaji suka haɗu, kaji manyan watan kaji, aka watsa musu gero, za ga kowa tana cak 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 cak. Wani ma zakarin ya zo ya sa kafa ya daki dan uwansa ya kore shi ya cinye. Ta yanzu irin wannan rayuwa za mu yi? Muna tare kanmu a haɗe, sai duniya ta zo sai a wullo mana ita, sai mu rabu, sai mu ta faɗa da junanmu, su ta mana dariya. Wannan ba daidai ba ne. To kuma haka za a yi ta yin duniyar nan aje a dawo, sai a yi ta jarabanka da ita. Idan ba ka nutsu ka tuna me magabata suka yi ba, za ka ji kunya, kuma wataƙila mutuwa ta kusa zuwa maka. Ahlus sunna su ne jama'ar da Allah ya musu alkawari kuma Annabi ya gaya musu baka da baka, su ne masu cin nasara a tsakanin dukkan ƙungiyoyi. Alfirqatun najiya kenan, su ne masu samun nasara saboda Allah ya sifanta su da alittiba, suna da aƙida mai kyau, suna da ibada, suna da tsayuwa akan alhadi wa suluk wal akhlaq, shiriya, sulukinsu, ɗabi'unsu, kuma ga mulazamatu jama'atul muslimin.
Lazimtan ainihin wato jama'ar musulmi. Haka ya kamata Ahlus sunna su yi. Amma 'yan bid'a wai yau su za su koya mana wai haɗuwar kai. Yanzu na so ku lura da wani abu guda. Kun ga a Najeriya ai akwai Ahlus sunna, akwai bid'a ko? Insha Allah za ku bincika a cikin abubuwan da ake yi, in dai ka ji ana zage-zage, wane yana zagin wane, wane yana cin mutuncin wane, wane yana kaza, to mu a cikin mu ne Ahlus sunna. Amma da wahala ka ga wani malamin bid'a da dan uwansa wani malamin bid'a suna sauyin zance ko suna zagin juna ko suna faɗa da juna. To me yasa? Su sun fi mu fahimtar haɗin kai? An fi tsammanin son zuciya da rashin gaskiya a tattare da su. To yaya aka yi masu da'awar gaskiyar suka wayi gari kuma ƙazanta tana fitowa daga gare su? Wallahi aib, wani abun kunya ne wallahi, wani abun gudu ne wallahi, wani abun kyama ne. Ladabi, ɗaliban Ahlus sunna ya kamata ku zama kun fi kowa ladabi. Ɗaliban Ahlus sunna ya kamata ku zama kun fi kowa girmama malamanku. Amma yau in ka ji wani ya fito yana zage-zage, yana surutu, yana raddi wa malaminsa, to insha Allah in ba sa'a ba sai ka tarar da ɗalibi ne na sunna yake zagin malaminsa ko yake ɓata malaminsa. To wannan tarbiyyar daga ina? Ba daga gidan sunna ta fito wallahi. Ko yaya malamin ka malamin ka ne. Mu an koya mana tarbiyya a wannan sunnar, girmama na gaba. Kai ko mutum bai karantar da kai addini ba, in dai ya fi ka a shekare, to dole za ka yi respecting ɗinsa, ka ba shi girma. Amma yanzu ɗalibi ya zo ya karatu a hannun malami, ya koyar da shi tun bayi da ido ya ba shi ido, baya ji ya gane wani abu ta dalilin malamin da karatun malamin ya wayar masa da kai, ya ta ja masa ayoyin da bai san ma'anarsu ba, a bakin malami ya san ma'anar ayoyin, ya ta biya masa littafai, ta koyar da shi, ya ta karantar da shi. Amma mutum ya waye gari don malamin sa ya wani kuskure guda ɗaya, bai zai masa alfarma ya je gidansa ya koya masa ko ya nuna masa kuskuren da ya yi ba. Amma sai ya zo ya waye gari shine yake fitowa yake cirewa malaminsa zani a duniya. Wallahi wannan ba tarbiyyar sunna ba ce, wallahi wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Akwai saɓani fa tsakanin Abubakar da Umar, an sha samun saɓani, amma wallahi ba sa uwa ka ubanka. Da haka irin wannan tarbiyya kama ce da tarbiyya ta 'yan bid'a. Sai aka waye gari kuma 'yan bid'an sun guji abin, kuma wanda suke da awar sunan kuma sun zo suna yi. Maganan wani ya yi kuskure a yi bayanin gaskiya, akwai inda za ka yi bayanin gaskiya ba sai ka kira sunan mutum ko ka faɗi sifofinsa da alamunsa da kaza da kaza ɗinsa ba. A'a, ka yi bayanin gaskiya kawai, duk inda ta sauka shikenan, in ya ji fa nema, in bai ji ba ma shikenan. Amma mutum zai ta magana wai dole wai sai wanda yake magana da shi wai ya gane da shi yake. In ma bai gane ba, almajiransa sai sun ɗauka sun je sun danna wancan ɗin sun ce wane fa da kai yake fa, ka duba fa almajirinka ne, amma ka ga abin da yake ma shi, kuma ya kumbura ya zo ya fashe. In mai haƙuri ne sai ya haƙuri. Mu mutunta malamanmu, ba tarbiyya ce ta sunna ba. Ma'ana cikin sifofi na Ahlus sunna suna girmama malamansu. Yanzu zan ba mu misali guda ɗaya. Ai a ƙasar nan ai akwai fastoci, akwai kiristoci, akwai fasto fasto, akwai fada fada. Kun taɓa ganin wani mabiyi a coci ya fito yana zagin fastonsa, yana yaɗawa a social media? Kun taɓa gani? To amma kuma su ne muke cewa suna kan ɓata. To ya aka yi mu da muke da awar muna kan gaskiya yau ba mu riƙe gaskiyar ba? Manyan mu ba mu da mutunta manya. A ina aka koya wannan tarbiyyar? Wallahi ba a cikin sunna ba ne. In dai malamin da ya koyar da kai baka zama kamar bawa da mai gidansa a hannunsa ba, to da sauranka. Haka salaf suka ce, malaminka da ya koyar da kai a gabansa kamar bawa ne tsakanin bawa da mai gidan shi. Ka san bawa baya daga kai ga mai gidansa? Ka san bawa baya jayayya da mai gidansa? Ka san bawa baya faɗa da mai gidansa? Ka san bawa baya kaza mai gidansa? Ina kai ga zuwa ka ci mutuncin malaminka ko ka watsa shi, ka kwance masa zani, alhali kuma duniya ta san cewa shi ya fitar da kai, kuma alhali yana kan gaskiya. Da aka ya ku yan uwana, tarbiyyar mu ta sunna, tarbiyya ta Allah ya ce annabi ya ce, tarbiyya ce ta ganin girman manya.
Yanzu irin abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan, yara ƙanana, saboda wannan kafafen yaɗa labaran, malam, an koya musu rashin kunya, ba wani da ake ganinsa da mutunci ba. Yanzu in za ta kuskure, wani malami ya yi wani abu na kuskure ko subutar baka ko wani abu, malam, ƙaramin mutum wulaƙantacce, kaskantacce, wanda bai kai ya kawo ba, wallahi shi zai fito ya cire mai zani ya yayyaga shi. Wataƙila yaron nan a unguwarsu ma ba a san shi ba, amma wallahi zai iya ɗaukan malami mai matsayi ko babban mutum mai daraja ya yayyaga shi, ya ci mutuncinsa, ya kira sunansa ma ya zage shi. Yanzu akwai yaron da naga ya kira sunan wani malami, ya ɗauko hoton malamin, malami ne na sunna mai da'awa mai karantarwa, saboda ya yi wani bayani a fahimtarsa shi ga abin da ya fahimta. Wala yaron na ya ɗauko hoton sai ya liƙa, sai da malami ya yi magana sai ya ce, "Malam, ƙarya kake yi." Kuma amma wannan yaron fa ba mamaki zai iya zuwa masallacinsa na Juma'a ya sallah a bayansa wataran, ko kuma zai je ya sa kaset ɗinsa na wa'azi ya ji. Irin wannan muguwar tarbiyya da rashin mutunci da rashin ganin girman na gaba, wallahi ba annabi ne ya koya mana ba. Annabi ya ce mai furfura, ba wai ya koya ma Qur'ani ko hadisi ba fa. Duk mai furfura idan ka gan shi, yana cikin girmama Allah da girmama manzon Allah shine ikrami dhi shaybil muslim, ka girmama mai furfura musulmi. To ba ma wannan ba, idan ka zo magana akan shugabanni kuma, hada da sarakuna, hada da shugabanni ko na soja ko na ɗan sanda ko na siyasa, malam, ba ƙasar da babu tarbiyya da ladabin ginin girman na gaba irin Najeriya. Wato abin da ya baka tsoro, mutum yaro ƙarami bai kai ya kawo ba zai iya zuwa kira sunan shugaban ƙasarsa ko gwamnansa ko wani jagoransa da sunansa da komai, ya kira shi ya zazzage shi a fili, kai ya je gidan rediyo ma ya sai fili ma ya zazzage shi, ba abin da za a yi. Wai kuma ana tafa, wai ana ganin wannan shine ci gaba. Shi yasa rayuwar ba albarka. Malam, shugabanka shugabanka ne, ko arne ne wallahi. Kaddara arne, ka san arne ko? To in dai shugabanka ne, dole a musulunci sai ka bashi wannan girman na shugaba. Abin da yake dai ba shi da hakkin ya canja maka addini, ya dora ka akan saban Allah. Amma yanzu mutum zai iya kiran sarki, ya ɗauki hoton wani sarki, wani jagora, ya ci mutuncinsa. Wai wannan wai shine burgewa. A ce ka ai wani ya yayyaga wani, ai ya yayyaga wani, yana haihuwa. Wanan nan da ka zaga yana da 'ya'ya, wanan nan da ka zaga yana da mata, wanan nan da ka zaga yana da mabiya, wanan nan da ka ci mutuncinsa yana da kaza, yana da kaza. Yaya kake ganin in sun ce za su ɗaukan masa fansa? Yaya kake ganin rayuwa? Kana nan kana zaune, wata ran alfarma za ta zo neman wata alfarma ko wata dama za ta zo ta biyo ta kansu, kuma za su tuna mai kai musu. Ba daidai ba ne mu zama 'yan jagaliyar siyasa, a zuga mu muna zagin manya, ba a ganin girman manya, ba a ganin mutuncin manya. Wai mutum ya waye gari duk wanda ya maka abu za ka fito ka zage shi, ka ci mutuncinsa. Billahi azim, wannan ba tarbiya bane, ba mutunci bane. Kuma duk mai irin wannan ɗabi'ar fa baya gamawa da duniya lafiya. Da haka cikin tarbiyyar da muka samu a da'awar sunna akwai girmama shugabanni da tsare musu mutuncinsu. Malam, duba sahabbai, duba irin tarbiyyar da annabi ya koya musu, duba manzon Allah, duba sayyidina Abubakar. Wallahi aka ce ko annabi baya nan, in sayyidina Abubakar ya zo, yana zuwa wuri sahabbai suna gurin, wallahi wurin sai ya canja malam, nutsuwa suke, za su ce ga dattijo ya zo, suna respecting juna. Sahabbai suka ce a gaban annabi muna cewa Abubakar ya fi Umar, Umar ya fi Usman, Usman ya fi Aliyu, kuma annabi bai taɓa mana musu ba. Kuma shi kansa Umar duk girmansa da matsayinsa, wallahi yana ba Abubakar girma. Haka Usman yana ba Abubakar girma, Usman yana ba Umar girma, Aliyu bin Abi Talib shine ƙaramin su, yana ba su girma, yana ba su matsayi. Sau nawa Aliyu zai zo ya ce Abubakar ya khalifata Rasulullah, bai iya cewa sayyidina Abubakar ba, sai ce ya halifan annabi. Sau nawa Sayyidina Umar zai zo ya ce wa Abubakar ya khalifata Rasulullah. Sau nawa Usman zai zo ya gaida, ba ni sunan shi, ya gaida Usman, Usman ya zo ya gaida Umar ya ce ya khalifata Rasulullah. Alhali tare suka tashi, amma su sun yarda cewa wani ya fi wani. To wai ni ya ilahil alamina, yaya za a yi a rayu ne wai a ce wai shi na ƙasa ba zai ga girman na gaba ba? Yanzu kaga sarkin musulmi ko, wallahi wani ƙarami zai iya fitowa ya zazzage shi.
Kuma a wannan zamani na social media ko wani abu, wallahi malam, a bi comment ana cewa ka wani jarumi ne, ka zama cikakken mara mutunci, kana zagin manya ana yabanka, amma baka gane ba. Ko wani basarake cikin sarakuna, dattawa, an ganin girma wannan kafafen yada labarai sun koya mana rashin kunya da rashin girmama na gaba. Wanda ya wannan fa zai iya wa ubansa ma haka. Wannan social media da take tafiya yau ta nuna muku ga zahiri, amma abin tausayi, waɗanda ba mu ba, waɗanda ba musulmi ba, ba za ku taɓa ganin suna wani abun ba. Yanzu bari in gaya muku wani abun mamaki. Akwai saɓani mai ƙarfi wallahi tsakanin Kiristoci a junansu. Cocin kaza, cocin church ɗin nan da kuke gani ba iri ɗaya ba ne. Wallahi ba iri ɗaya ba ne. Wacce cocin ta suwane ne, wacce cocin ta suwane ne, amma wallahi idan Lahadi ta fito, wallahi za ku ɗauka a tare suke. To akwai wanda baya zuwa cocin ma ran Lahadin, shi bai yadda ma ya je ran Lahadin ba ma. Amma kun gane ba, kai yanzu a garin ku, kai ka san Kiristan da baya zuwa coci ran Lahadi, shi sai Litinin yake zuwa ko shi Laraba yake zuwa? Ba za ka gane ba. Ka taɓa jin a garin ku wani yaro cikin Kirista ya zo ya ɗauko hoton fasto na kaza yana zaginsa, yana sa hotonsa yana zaginsa? Ka taɓa gani? Amma sai kun tashi zagi, ku zazzage su. Ga ku, ku ne masu abin zagi. Malaman ku ba su da kima a idan ku, sarakunan ku ba su da kima a idan ku, 'yan siyasan ku ba su da kima a idan ku, shugabannin ku ba su da kima a idan ku. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Ya za a yi haka? Wallahi ina so na gaya muku, akwai ƙasashen da ko wallahi sunan shugaban ƙasan ba a iya kira ko a mota haya. Wallahi tsoro suke ji, saboda kai mana kaga tashin hankali. Da zarar an ji kana kiran sunansa, yanzu yanzu ga security sun kewaye kai, wai me ya faru? Saboda irin tsarin mulkin da suke musu na istibdadiyya, tsarin mulkin murƙushe. Akwai inda demokaradiyya suke, wallahi suna girmama junansu, ba irin tamu ƙazantacciyar demokaradiyya ta rashin mutunta juna da kimanta juna ba. Yanzu duba shugaban ƙasar Saudiya mai jiran gadon nan, ka duba abin da yake musu. Yanzu ga misali guda ɗaya, ai kun ga bana bogas Shuraim boga ya yi sallah ba ko baya sallah ko baya cikin limaman harami? Sheikh Saud, Doktor Saud Shuraim, babu muryarsa. A ina aka jiyo shi bana? A Riyadh yake sallah, a Riyadh, a wani masallaci. Yaya bai zo harami ya sallah ba? Wani ya isa ya zo ya magana? Kawar da shi suka yi wallahi. Sun san ba daidai aka yi musu ba. Duniya duk tana kuka, tana jin yaya ba Shuraim, ya ba Shuraim yau? Ga Sudais, ina abokin Sudais? Babu, sai aka haɗa shi da wani. Sudais yana kuka. Ka duba matsayi irin na kujerar harami, amma yau baya nan. Amma wallahi duk ƙasan ba wanda ya isa ya fito ya magana ya ce kaza. Suna tsoro, suna jin tsoron magana akan shugabanninsu. Kaga dai karewa can ne Qur'ani da hadisin ma ya sauka karewa dai ko. Idan sun tashi sun yi magana zai iya jawo fitina, ko a zubar da jini, ko a tada hankali, ko a yi ƙone-ƙone. To su a wajensu sun zaɓi su yi haƙuri a ci gaba da zaman lafiya a kan su fito su yi faɗa, su yi khawarijanci, su yaƙi shugabanninsu, ko da su ne suke da gaskiya. Wanda ba wai fa daidai ba ne, ba goyon baya ake yi ba, amma ina so ku ga irin ƙarfin mulki da suke da shi. Duk wani alhaji da zai je umra ko wani abu, wallahi bai isa ya wata magana ba, ko ka tsira wani, ritsa wani ɗan sanda ka masa magana, ka isa? Kuma shiru kake ji, kuma fa abin ya tafi kenan. Bawan Allah, mutumin arziki, duniya tana son sa, mutumin Allah. Ana yaɗawa wata huɗuba ce yayi akan mulki da masu mulki, da cewa kowane mutum ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, kada a canja tsarin Allah saboda mulki, kada a yi kaza. Yayi ta faɗin maganganu na daidai na gaskiya malam.
Duk wanda ya ji sai ya zubar da hawaye. To amma wannan maganganun ba su yi wa masu mulkin daɗi ba. Kujerar kuma daman ta gwamnatin ce, su ne masu naɗawa, su ne masu saukewa a nan dai duniya. Ta haka suka cire shi, suka mai da shi gefe. Amma ya fito ya yi zage-zage, ya ce a zo a yi ƙone-ƙone, ya fito ya ce wannan kafiri ne, wannan ɗan wuta ne, wannan waye ne. A'a, ba abin da ya dame shi. Dama aiki ne na Allah, tunda dan Allah yake kuma an ce ya bari, shikenan ya haƙura, zai je a gidansa ai. Da aka je aka nuna wani masallaci da malam ɗin ya je zai yi sallah a Riyadh, tarawihi ne zai je. Wato tun bayan magariba gurin ba masa tsinke gaba ɗaya, layin wurin da titunan motoci iya ganinka. Malam, wasu sun bar Makka, sun bar Madina, sun koma Riyadh ɗin dan su bi Sa'udu Shuraim su yi sallah a bayan shi, a yanda ake nuna a hoton. Bawan Allah shi kuma abin da ya dame shi, da yake daman Allah ne a gabansa, kawai zai sallar sai tashi ya tafi gida abinsa. Allah ya bashi kabul, Allah ya bashi karbuwa. Amma dan ya rasa kujera ta harami ko ta wani abu sauransu, imani yana nan. Ba gashi soyayya ma ta karu ba, yanzu soyayyar da ya samu ta fi da yana nan cikin haramin. To jama'a musulmi, ana so mu samu tarbiyya. Kenan abin da nake so in ce da ku, musamman matasa nake nufi a wannan maganar da nake yi, dole ne mu yi tsarin da mu rinka ganin girman na gaba da mu. Manzon Allah ya ce baya cikin mu duk babban da baya tausayin ƙarami, baya cikin mu. Manzon Allah ya faɗa ya ce baya cikin mu duk ƙaramin da baya ganin girman na gaba da shi. Kai yanzu zaka iya rayuwa annabi ya ce baka cikinsa? Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana ko yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Baya cikin mu wanda baya sanin hakkin ƙanana, baya cikin mu wanda baya girmama na gaba. Yara ba sa girmama dattawa. Dattijo a anguwa da shekaru da furfura ba a san mutuncinsa ba, wallahi ba da awa sunna ba ne kwata-kwata. Da haka sunna ta zo da mutunta na gaba. Kai, shari'ar musulunci cewa ta yi abokin babanka ma kamar babanka ne. Cewa aka ko babanka ne ya mutu, babanka yana da hakki a kanka bayan ya mutu ka rinka zuwa kana gaida abokanansa. Kamar ba ku gane ba, babanka yana da abokanai kafin ya bar duniya, sai Allah ya ɗauki ran babanka ya mutu. To mahaifinka akwai hakkinsa a kanka ka rinka zuwa kana gaida abokanan babanka. Wannan shine sunna ta gaskiya. Ba wai ka wayi gari ka watsar da kowa ba, ubanka shine ubanka, duk wanda ba ubanka ba ne ba ubanka ba ne ba. Wannan ba karantar musulunci ba ce. Tarbiyya jama'a, addini ba tarbiyya fa bai yi ba. Da haka Ahlus sunna mutane ne masu tarbiyya, masu mutunta juna, masu kimanta juna, kuma suna gaskata duk abin da ya zo Allah ya ce, annabi ya ce, suna kula da shi. Da ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, a gurguje zan irgo mana wasu abubuwa da duk inda Ahlus sunna yake to yana kula da wannan. Yanzu abin da ya shafi aqida, karama ta waliyan Allah, karamatul auliya. Ahlus sunna sun yadda akwai waliyai, amma ba waliyai yan jabu ba, ba waliyai na ƙarya ba, ba waliyan da suke naɗa kansu su waliyai ba. Allah ya yi bayanin waliyai: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Waliyan Allah su ne wanda babu tsoro a tattare da su, babu bakin ciki, ba tsoro a nan duniya, ba bakin ciki a lahira. Su waye? Masu imani kuma masu takawa, su ne waliyai. Wataƙila kai ma waliyi ne, amma wani ya riƙe dogon carbi mai ƙwaya 1000, ya ɗaura wa kansa rawani yadi 78, ya ɓata bakinsa da goro, ya riƙe dogon asuwaki kamar itacen hannunsa. A wannan ba shi ke nuna kai waliyi ba ne ba. Kuma ko da sun ɗaga ka sun baka girma, bayan ka yi wannan kuma ka kewaya kana yanka wata tsiyar a ɓoye, a ji kana neman mata, ga ƙaton rawani, ga dogon carbi, ga babban asuwaki a hannunka, amma kuma ana jin labarin kana makale 'yan mata kana barna da su. Ƙarya kake, ba waliyi ba ne kai. To kaga ashe akwai waliyan 'yan jabu. Yanzu walittakan an wayi gari ana neman kuɗi da ita, an wayi gari ana neman matsayi da ita. A naɗa ka ko ka sa wasu kawai a hayaniya a ce a wali wani ne yayi, babu. To.
Waɗannan waliyai su ne Ahlus sunna ba su yadda da su ba, amma waliyan gaskiya da Allah shi ya naɗa su sun yadda da su, kuma ana gane su ne da sifofinsu. Ahlus sunna duk inda suke suna son sabon annabi. Ba wani Ahlus sunna da baya son sahabi. Duk wanda ka ji ya ce maka shi sunna ne, shi Ahlus sunna ne, amma ya wayi gari yana zagin Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ko wani, wallahi ba Ahlus sunna ba ne. Sifa ce ta ɗan Shi'a, su ne suke zagin sahabbai, suke ɓata sahabbai. In ka ji mutum yana ai mu muna kan kitabu sunna, amma waɗannan mutane sun yi abin da ba daidai ba, waɗannan mutane kaza, kullum bayanin su ya rinka ciro laifuffukan sahabbai yana faɗa. Allah na gaya maka ɗan Shi'a ne yake maka taqiya, ku yi maza ku mai da shi gefe, in ba ka ba zai muku ta'adin da baku da tsammani. Duk Ahlus sunna mala yana jin girman sahabi a zuciyarsa kamar yadda yake jin girman iyayensa ko kuma sama da haka, wani makamancin wannan. Da aka sifar Ahlus sunna san sahabbai. Wa nuhibbu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu, wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu. Ibn Abil Ibn Izil Hanafi ya ce muna son sahabbai. Aqida Ahlus sunna a cikin Tahawiyya ya ce muna son sahabban annabi. Son sahabbai addini ne, imani ne, kyautatawa ne. Kin sahabbai kafirci ne, fasikanci ne, munafurci ne. Da haka mu so su, wala ba ma kin su. Wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Suka ce muna kin wanda yake kin sahabbai. Duk Ahlus sunna sifarsa baya son wanda baya son sahabi. In dai mutum Ahlus sunna ne, zaga in dai wani yana kin sahabi to zai ji baya son sa kawai, automatically ne kawai. Da zarar ka ji wani yana zagin sahabi, in dai kai Ahlus sunna ne kawai zaka ji baka son sa. An ce me yasa? Ce haba, wannan mai zagin sahabbai. Shine wa nubghidu man yubghiduhum, muna fushi muna kin wanda yake kin sahabbai. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum, wanda baya ambaton sahabbai da alkhairi, shi kullum sai dai ya nemo laifin sahabi ya faɗa, amma baya neman laifin baban shi ya faɗa, baya neman laifin kakansa ya faɗa, baya neman laifin kafiran duniya ga sunan ababen laifi abin faɗa bai zai nema ba. Amma kullum abin da yake shine sai dai ya nemo laifin sahabbai ya faɗa, ya nuna cewa annabi wai tarbiyyar da ya yi wa sahabban nan bai ci nasara ba kenan, wal iyazu billah. Da haka Ahlus sunna yana son sahabi, yana girmama sahabi, kuma fa baya son duk wanda baya son fa sahabi, kuma kowaye ne. Za ga ko yayanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, in dai yana da wannan aƙida ta ƙin sahabbai sai ga baka son sa, baka so ku haɗa inuwa ɗaya da shi. Aƙida ce, kuma wannan shine imanin. Kuma duk inda Ahlus sunna ɗin yake ya yarda da duk abin da Allah ya faɗa na yin addu'ar kirki ga sahabbai. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kullun addu'a suke musu, kullun roƙon Allah suke musu. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Kullun cewa suke Allah yadda da su, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Su ne suke cikin aljanna, suna kaddara ma dawama a cikin aljanna kuma har abada. Ya zo a cikin asar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da Anas ya kawo daga manzo Allah, ya ce ayatul imani hubbil ansar. Alamar mutum mai imani ne kaga yana son sahabbai yan Madina. Kai shi ba Ahlus sunna ba ma ba wai sahabbai Madinan kanta zaka ji kana kaunarta, saboda me? Saboda a nan annabi yake kwance. To yan Madinan ma zaka ji kana son su. Da haka al'ansar su ne wanda suka karɓo manzon Allah daga Makka ya taho yayyo hijira. To alamar imani in ji annabi ya ce in ka ji kana son waɗannan mutanen to kana da imani. Wa ayatun nifaqi bughdil ansar, alama ta munafurci kin sahabbai al'ansar, ka kyamace su ka ji baka son su. Da haka ashe akwai hadari kin sahabbai, gaba da sahabbai. Malamai suke ce ya zo cewa la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Ba wanda yake son sahabbai sai mumini. In ka ga mutum yana son sahabbai mumini ne, in ka ga mutum baya son sahabbai munafiki ne. Man ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda yake son sahabbai to Allah fa zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda yake fushi, wanda yake kin sahabbai Allah yana fushi kuma Allah yana kin sa. Sannan duk inda Ahlus sunna yake la yukaffiru ba'dhum ba'dha. Abu kiris Ahlus sunna baya ɗaukan kaulasan ya danna wa dan uwansa. A'a, kaulasan tana da nauyi a bakin Ahlus sunna.
Wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, yawo da kaulasan da raba kaulasan. Yanzu yanzu mutum ya buɗe baki ya ce wane ya radda, wane ya zama kafiri. Shi Ahlus Sunna yana taka tsantsan kafin ya fidda kai daga ainihin wato a musulunci. Ba ɗabi'ar khawarijawa ne da su ba, dan su ba khawarijawa ba ne ba. Kuma su Ahlus Sunna da ƙarshe suna inkarin bid'a. Duk inda Ahlus Sunna yake zaka bai san bid'a. Kuma wallahi ko babansa ne yake yi, idan mahaifinsa ne yake yin wata bid'a, wallahi zaka ga baya son wannan bid'ar. Kuma fa ba zai kaunaci bid'a wai dan babansa yana bid'a ba, sam. Zai yi ta Annabi Ibrahim ne da babansa. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya babana, wani ilimi ya zo mu wanda bai zo maka ba, ka bi ni fa in shiryar da kai hanya ta daidai. Haka Annabi Ibrahim ya gaya babansa da yake umartansa da bautar gunki, yake umartansa da shirka. Kuma shi Ahlus Sunna ko da iyayensa suna kan ba daidai ba, to kullum ba wai fada da gaba da kiyayya ke da su ba, a'a, so yake su shiryu. Ya abati la ta'budu shaitan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Muna da model daga Alqur'ani, Annabi Ibrahim ya koya mana. Allah ya jarrabe shi da mahaifin da addinin su ba ɗaya ba, amma cewa yake ya baba, ya baba, kar ka bauta wa shaidan. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Ku duba yadda kissar Allah ya kawo ta Alqur'ani, yadda Annabi Ibrahim yake mujadala da lutufi da tausasawa da haƙuri da mahaifinsa. Burinsa mahaifin ya gane, shi abin da yake so mahaifin ya fahimta ya gane, ba wai ya ta gaba ko ya ta ƙiyayya da mahaifin shi ba. Da haka Ahlus Sunna mutum ne mai son mutane, Ahlus Sunna mutum ne mai jawo mutane, Ahlus Sunna mutum ne mai haƙuri, Ahlus Sunna mutum ne kullum yana sha'awar ya ga gaskiya ta ci gaba, ko da ba a bakinsa ba ko a bakin wani. Barin dakata a nan saboda yanayi na lokaci, sifofin suna da yawa, wannan lokacin bai zai iya bari mu faɗa ba. Daman ziyara ce muka kawo ga wannan dattijo mutumin arziki bawan Allah, Sheikh Malam Suleiman Dakiti, mabucin wannan masallaci. Kamar yadda shekarar baran can mun kawo ziyara, wannan ma muka ce bari mu kawo ziyara. Malam ya mun shiga ƙarfi ne, sai na gan shi a wajen tafsiri na kafin ma na zo. Ni ma na ce to bari in zo in rama, in zo na yi gaisuwa, in ga mutanen unguwa, in muku fatan alkhairi, kuma in yi wa malam addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Irin ka malam ba su da yawa, ba na faibai ka dan a gaban ka ba, ba aƙidan mu ba ne mutum mu yabi mutum a gaban shi, amma muna son ka, muna ƙaunar ka, kuma na tabbatar mutane suna faɗan alheri a kanka, kuma ana kyautata maka zato. Muna fatan Allah ya ɗauki ranka akan wannan aƙida ta ƙwarai da haƙuri da son mutane da kuma kyakkyawan mu'amala da kaiwa zuciya nesa. Malam, duk wanda Allah ya bashi ɗaukaka sai ya gamu da abubuwa marasa daɗi. So muna rarrashin ka kai haƙuri da abin da zaka gamu da shi. Mu ma 'ya'yanka ne, muna ta fama da abin da muke fama. So muna fatan Allah ya kare ka, Allah ya taimake ka, kuma Allah ya ni'imta mu da baka tsawon kwana da lafiya da gwagwarmaya, ya ɗauki ba daɗi, ya daɗa buɗe ƙirjinka, ya daɗa fahimtar da kai, ya ƙara maka ikhlasi, ya ƙara maka girma. Kuma yadda kake nuna mana ƙauna, kake son mu, mu ma muna son ka, muna kuma ƙaunarka. Darenmu da ranarmu, gobenmu da jibinmu da gatanmu, muna tunaninka kuma muna maka fatan alkhairi. Wannan masallaci, wannan majalisi, Allah ya sa ya zama jagora na jan mutane akan daidai da ɗora su akan sunna. Kowa ya sani kana da ƙaurin suna akan riko da sunna, shi yasa na ce bari in zo in kawo wannan tukuici ne bayani akan Ahlus Sunna da sifofin Ahlus Sunna. Mu ƙara maka ƙarfi malam, kuma mu ce da kai Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna addu'a ga duk wanda ya zo wannan muhadara, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Cikin iyayenmu dattawa ga sunan dama da hauni na, Allah muku albarka gaba ɗaya. Iyayenmu su Saliu Akko, Allah ya saka masa, uba jagora a cikin sunna. An daɗe ana bugawa tunda, kuma yanzu ma gashi nan ana cikin, baya jin nauyi, zai shiga cikin yara ya zauna ya ji karatu, duk inda ake darasi zai je. Allah ya sa rayuwarka ta yi kyau da kai da duk wanda suke tare da kai, kuma Allah ya wa 'ya'ya da iyali albarka. Yanda kuka girmama mu, Allah ya girmama ku. Yanda kuka kimanta mu, Allah ya kimanta ku. Muna muku fatan alkhairi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah saka.